Ya Latifu 11, ya Latifu, ya Latifu, ya Hafizu 11. Hasbunallahu wa ni'mal wakil 11. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة عبد قلت خيلته ورسول الله وسيلته، فأنت لا يا إلهي ولكل كرب عظيم، ففرج عنا ما نحن في بسير أسرار. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau muna Lahadi 28 ga watan 4 2019, inda za mu tashi darasi na 10 cikin littafin Nahwul Wadih na biyu da Kitabuz Zuhud. Za mu tashi fasali mai magana kan al-ismul mu'tallil akhar. To shine za su gaya mana, suka ce na ɗaya al-maqsur wa ahwal irabi. Yana daga cikin kashe-kashe ko rabe-rabe na suna mu'talli akar mai illa ƙarshe ko. To akwai na farko, akwai al-maqsur. Shine al-maqsur kamar jiya abin da na gaya muku, akwai alful maqsur. To shine wanda ya kare da alifi maqsuri din. Akwai ma maqsura, wani littafi ne hikima maqsura Ibn Duraidu. Ibn Duraidu na da littafi wanda ya rubuta maqsura akan haka. To shine da yanda ake gina shi. Alƙa'ida, ƙa'ida ta ce haka za ka hasko wata lawan ce al-maqsur huwa, abinda ake nufi da maqsur shine kullu ismin, dukkan wani suna, mu'rabbin ko akhiruhu, wanda ƙarshen shi ya zamanto zai iya mu'rabun. Huwa kullu ismin mu'rabin shine dukkan maqsuri, shine dukkan wani suna mai candawa. Akhiruhu alfun lazima, ƙarshen shi akwai alfi wacce take lazima, hakan nan yanda take haka take. Maqsur shine kullu ismin mu'rabin, dukkan wani suna wanda zai canza amma ƙarshen shi kuma akwai alifi wacce take haka take ba za ta canza ba. Eh, ita wannan alifin din ba ta canza ba, amma shi sunan zai iya caccanda daga fataha zuwa kisra zuwa rufa. Sai ce me tuqaddaru ala akhiril maqsuri harakatul i'rab salasa. Idan ka je ƙarshe wajen karanta sunan nan maqsuri mai alifin ɗin nan, to a ƙarshe zaka ƙaddara zaka yi harka ja guda uku. A kaga shine a kamar irin na waccan madda dai ta wannan madda ta malaman tajwidi, madda sila, madda aridul sukun iwa. To al'amsila misalai, najal fata, kaga ko fata damun ko kalmar zaka faɗa fata minal garki, matashi ya kuɓuta daga dilmiyewa. To nan fata ita ce al-maqsura din, fata ai ga alifin din. Ba'atul asa, to nan ma asa din, ba'atul asa. To kaga wannan ta fata ita ce alful maqsur, ta asa kuma alful mamdud. An gane? An gane ko? Ba'atul asa, sanda ta bata. Nalanil adha, cuta ta same ni. Ko? Shamita bi yal ida, shine kamar abokan adawa sun haɗu da ni. Sai can ya ce najaitu ko? Najaitul fata minal garki, na kuɓutar da matashi daga garak dilmiya. Aba'atul asa, Eh, na ajiye sanda. Mana'atul aza, na hana zalunci. La tushmit biyal ida, ai wannan abokan adawa za su taɓa cin mun ba. Sai nan ya ce rabaitu anil fata, na yadda da wannan saurayin, ko na yadda da saurayin. Ittaka'atu alal asa, na dogara da sanda. Salimtu min al aza, na kuɓuta daga cuta. In tazartu alal ida, ina sauraron abokan adawa. To bari mu ga me darasin ke koya mana. Albahas, bincike. Alkalmatul fata wal aza wal asa wal aza wal ida fil amsalatil mutaqaddima. Idan muka kalli saboda kalmomin da aka yi amfani da su daga fata ne sai asa sai aza sai ida. A misalan da suka gabata kulla asma murawa, dukkanin su sunaye ne inda za su iya canzawa. Wa fi akir kullum minha alfun sabita, a ƙarshen kowanne kuma akwai alif wanda yake tabbatacciya. Idan ka kalli najaitu misali na farko inda bata ta zo, da ta biyu da ta uku, za ga duk akwai wannan alifin din. To alfin ce mai sabita. Haka ma a sadin waje ukun da ta zo, haka ma a za, haka ida. Yace hazil asma wa ma shabaha min kullu ma huwa mu'raba akhiru alfin lazima tusamma bil asma'ul maqsura. Waɗannan sunayen da suka zo da abin da yayi kama da su, min kullu ma huwa mu'raban, dukkan suna wanda zai iya canza amma ƙarshen sa akwai alfi, shi ake kira da alfu, su ake kira da al asma'ul maqsura, ismi ne maqsuri. Wa iza ta'ammalta, ya ce amma idan ka lura hazil asma'u innan sunaye, wajadta fi qism al-awwal marfu'a, a kismi na farko suna matsayi ne na fa'ili, li'anna kullu wahidin minha yaqa'u fa'ilan, kowanne yana matsayin fa'ili, ka kuma sha fa'ili marfu'i ne. To ka kamar daga ne najal fata, fata din ai shine fa'ilin da ya aiki. Ba'atul asa, asa ai ita aka dogara ita, ita ce aikin. Na da lil aza, aza ai ita ce cutar, ita ce aiki. Kuma daman ai ismul fa'ilin ismun marfu'un ko nan ma ida din haka. To amma me yasa ba a yi musu rufu abba? Za mu ji a gaba. Wa fil qismu sani mansubatin li anna kullum minha maf'ulun bi. A qismi na biyu kuma shine najaitul fata minal najaitul fata, najaitu fi'ili ne da fa'ili, fata shine fa'ilin, maf'ulun bi. Eh, ba nan ba, radaitu anil fata shine nan maf'ulun bi din. Ittaka'atu alal asa, tunda ai wanda yake fadawa ko salimtu min al aza, aza shi aikin ya fada. In tazartu ila ida, ida aikin ya fada. Wannan ne na uku, ɗaya, biyu, uku. Ana ji? Sai ce wafin ismu sani yawa maf'ulun bi, wafin ismu salis majrura bi harfi jarri. Su kuma ismi na uku an musu kisra ne da huruful jarri. Fama alamatin rafi, ya ce to amma me alamar rafi a nan? Wan nasbi wal jarri fihima, me alamun? Can an ce suna matsayin fa'ili, shigo fa'ili ismun marfu'un ne. Can kuma an ce suna matsayin maf'ulun bi, shigo maf'ulun bi ismun mansubun taqaddama wa qa alayhi fil fa'il. Nan kuma an ce huruful jarri sun same su. A ƙa'ida kuma abun huruful jarri ya same za a yi mai kisra. Ce nahnu na alamu, mu mun san annal alamatul asliya, alamomi na asali wanda ake lirabi da su, su ne arrafu, rufu'a ko fataha ko jarra ko ɗauri. Yace wal fatahatu wal kasratu ko hiya damma wal yau ana kiransu kuma da damma da fata da kisra. Walakin Nana sai dai kuna a nan la nurabu muga asaru dammi aw al fatah aw al kasr ba. Anan ai da karanta yanda karanta fata a nan haka karanta ta a nan, haka karanta ta a nan, bata canza ba. Kuma nan muhallin rafai, nan muhallin nasbi, nan muhallin jarri ko ya ce to mu ga an mata ba. Fa ma sababu zalika, me dalilin haka? Sai ce al'amsa as-sababu anna awahiru kulli kalmatin min hadhihi al-kalmati alf. Dalilin shine ƙarshen kowace kalma daga waɗannan kalmomi alifun ne.
Yace wal alfu ya ta'azzaru tarika, shi kuma alifun yana wahala, ka gani, kai dora mai wata harka, shine fata ko rufu'a ko kisra ko damma. Wali zalika, saboda haka baqaitu sakina wa qaddarata alaiha damma, sai ka kaddara ɗauri, ɗaurin nan kuma shi kuma sai kai mai rufu'a. Misali fi halatin rafi, in halatin rafi ne sai kai mai rufu'a. Wal fata fi halatin nasbi, in halatin nasbi ne sai kai mai fata. Wal kasratu fi halatin jarri, in halatin jarri ne sai kai mai kisra. Abin da yake da kai ɗauri nan, in ka zo ka ce naja, in za ka harka sukun, za ka ƙarshe fata, kai ƙarshe za ka ga kisra ce. A sa ƙarshen alifin ɗin za ka ga ɗauri ne, afuwan ɗauri can zan ce fata ɗauri ne za ka gani. To sai ce ɗaurin nan kamar nan najal fata ko, to kaga fiyalatul rafi ne, sai ka ce naja fi'il madin, fata fa'ilun marfu'un fi mahallil jazmi, tunda misali ɗauri ne ko, amma fa'ili ne marfu'i fi mahallil jazmi li kaunihi maqsurin, li kaunihi ismul maqsur. An gane mahallin yanda yake shi a haka ɗauri ne, to amma kuma mahallin gurin na rufu'a ne, to sai ka kaddara rufu'ar saboda kasancewarsa ismul maqsur. Nan kuma misali kaga ya zo da ɗauri amma kuma fi mahallin nasbi, to saboda haka in ka zo sai ka kaddara wannan fatar. Nan kuma bai fi mahallin jarri, to sai ka kaddara wannan jarra. An fuskanta? Shi ismul maqsur baya canza, amma in hukuncin ya zo a wajen za ka kaddara hukuncin. Ko abin da karatun yake sun nuna kenan. An gane? Ismul maqsur baya canzawa saboda me? Karshen sa alifin ne, shi kuma alifin yana wahala a saka mai harka. Saboda haka to in ka zo sai ka kaddara wannan abu. Saboda wannan karatuka fa dole sai da addu'a za a samu kuma su zauna. Sannan kuma da yanayi na rayuwa ya kamata a rinka yin wannan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, bayan kowace sallah su 41. Yawwa, bayan kowace sallah la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, bayan kowace sallah su 40 da nawa da ɗaya, insha Allah tsawon kwana 40, tsawon kwana 40. In an gama sai a ƙara fitar da wani abu, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin 41. Yawwa, ko dai za mu tashi harafi mai magana harfin ra. Harfin ra'u, shafi na 7. Koko daban naka? To akwai rabuwa a baya. Subhanallah. هل الدنيا وما فيها جميعا سوى ظل يزول مع النهار؟ هل الدنيا وما فيها جميعا سوى ظل يزول مع النهار؟ تفكر أين أرباب السرايا وأرباب السوافن والإشار. تفكر أين أرباب السرايا وأرباب السوافن والإشار. وأين الأعظمون ندا وبأسا وأين السابقون لدى الفخار. وأين الأعظمون ندى وبأسا وأين السابقون لدى الفخار. وأين القرن بعد القرن منهم من الهلفاء والشم الكبار. وأين القرن بعد القرن منهم من الهلفاء والشم الكبار كأن لم يخلقوا أو لم يكونوا وهل شيء يصان عن البواري كأن لم يخلقوا أو لم يكونوا وهل شيء يصان عن البواري. Halid duniya ce, halid duniya ba wani abu bace duniya, wa ma fiha da abin da ke cikin ta jami'an gabaki ɗaya. Halid duniya jami'an wa ma fiha ba wani abu bane gabaki ɗaya duniyan nan da abin da ke cikin ta siwa sai dai zillin wata inuwa ya zulu ma'an nahari, wace in rana kuma ta karkata zuwa inuwar za ga inuwar ko ya zulu inuwar nan da za ta gushe ma'an nahari tare da rana. Wani lokacin in ka ga inuwa to babu rana a wajen, idan ko da rana za ga inuwar ta karkata wani ɓangaren da babu rana ko ya ce to duniyan nan abin da take kenan. Yanzu kana cikin inuwa gobe kuma za a ce da kai ba, kana cikin wadata gobe kuma za a ce ajibtu bi mu'jibin bi na'imu dunya wa maghbunun bi ayyamul lizabi. Karatun mu na jiya ko abun mamaki da abun da wani abu na mamaki na da abun duniya ke burge shi. Jin daɗin abun mamaki shine wanda jin daɗin duniya ke burge shi, kuma abun mamaki wanda ya riga ya ruɗi kansa akan wannan ɗan jin daɗi na 'yan kwanakin duniya. Ce tafakkar ka tsaya kai tunani ya kai ɗan uwana, aina arbabu saraya, ina jagorori na yaƙi, wa arbabu sawafina, ina jagorori na wanda suke hawa dawakai, wal ishari da kuma kamar dokuna haka. Kamar wannan yana nuna maka mu a yanzu kamar sai ce daga ina janar janar manjo janar da aka yi, ina SP SP, ina CP, ake da suna CP, ina wane ne, ina duk wani mai za a ce da shi ne mai kaki kaza, shi ne mai ƙarfi kaza. Wa ainal a'azamuna, ina wanda suke manya nadan nadan a wajen kyauta wa ba'asan da kuma ƙarfi. Wa aina sabiquna, ina wa'inda suka gabace mu ladal fikari a wajen alfahari, mu ne kaza, mu ne samudu, mu ne adu, mu ne kaza, mu ne kaza. Nahnu duha wat tini waz zaitun bal nahnu layali al ashri nahnu al kautsar ko nahnu al ula ma samma shay'an mislina fuqna al awalim ma wa anal ma'shur. So wani malami ko jiwa sai can ƙarshe sai ce fahalun majaran ma badalaka qul fahal misliya ma muka zurratan ya antum lakin fakhrika la yasawi danikan duna al-adillati fa hiya min al aktsaru ne ko akbaru, ji wala Abdul Jabbar. Yace wa ainal qarnu, tambaye shi wa ina karni da aka yi a baya ne, ba'dal qarni bayan karni, karni karni karni, wasu malamai suna cewa shekara 100 ko. To nan yace ba'ada, idan ba'ada ta zo abin da ke gabanta shi ma kisra ake, sai ce ba'dal qarni, ita tana da cikin huruful jarri, minhum daga cikin su, min al-hulafa'i daga halifofi, wa shimmil kibari da kuma manya, shimmu shine manya-manyan mutane masu girman matsayi, shim almurtafi manyan mutane masu girman matsayi suna ina? Ka allam yukhlaqu, kai ka ce Allah bai halicce su ba, aw lam yakunu kuma ba su kasance ba. Wa hal shay'un yusanu anil bawari, shin akwai wani abu da zai kare mutum ga barin mutuwa? A gabawu shine wa hal shay'un yusanu anil bawari, shin akwai wani abu da zai kare mutum ga barin mutuwa a ce shi ba zai mutu mutum daga wani abu na ya faru? Wannan amsar kaga a'a, shi Allah ya amrun mustahil. Allah ya ba mu dacewa, wanda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana dan alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutum Allah Ka ji kansu. Wanda muke tare da su iyaye na daga iyaye, Allah ya raba mu da su lafiya. Allah ka ba mu ilimi amfani, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya na alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Masu yi mana wasiya da bukatun su, Allah ya biya mana bukatun mu gabaki ɗaya. Allah ya kare mu da kariyarsa, Allah ya kare mu da kariyarsa. Allah ka ba mu ikon tsayuwa cikin Ramadana, Allah ka karɓi ibadunmu, Allah ka sa mu shiga lafiya, Allah ka sa mu wani lafiya dan alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة عبد قلت خيلته ورسول الله وسيلته، وأنت لا إله إلا كل كرب عظيم ففرج عنا ونحن في بسر أسرار. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.